Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'ar wannan gida namu na Tsohon Kundi TV, barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu. A yau insha Allah za mu ba da wani sirri ne na wato ainihin samun abinci. Samun abincin da za ka ci a dafe yake, ɗanye ne. Wannan sirri da izinin Allah zai taimaka wa 'yan uwa almajirai matuƙa. Wannan sirri kuma gaskiya gwadajje ne, saboda wani bawan Allah ya taɓa bayar da shi, bayan ni ma na taɓa bayar da shi da jimawa. To amma wannan sirri lalle haka yake. Muna da shi kuma mun fito da wannan sirri ne domin jama'a su wato ainihin jarraba shi insha Allah. Kamar yadda ake wannan sirri na samun abinci ne cikin sauƙi. Wallahi tallahi in ka ga baka samu ba to baka yi ba. Kai ko baka yi daidai ba, in dai ka yi wannan abu, wato ko da baka yi daidai ba, ko ka yi ba daidai ba, to bayan sallar la'asar ake jan wannan wuridi. Gashi a ba'amahum min ju'in ƙafa 1111. In dai ka yi to cikin kwana 3 za ka samu ɗaya ko a kawo maka abinci kenan, ɗanye, ko dafaffe, ko kuma a baka kuɗi ka saya. Kuma ana so a rinƙa yi akai akai, akai akai ake so a ringa yin wannan aiki. Ganin wanda rayuwa ta koma abinci ya zama kamar zinare. Kamar zinare ne abinci a gurin mutane a yanzu. To, don haka sai a jarraba wannan sirri jama'a. A jarraba, Allah ya taimaki kowa da ka ba shi abin da zai yi wato ainihin zuba a cikinsa. Da izinin Allah. Da izinin Allah. Kuma duk wanda ya samu wannan wato ainihin bidiyo namu to yi salati ga shugaba sallallahu alaihi wasallam domin hadaya gare shi insha Allahu. Wannan sirri mujarrabi ne na samun abinci, la shakka fi insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Daga nan garin almajirin ku ne kuma hadimi a gare ku insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi.